Malam Isa Sanusi, kaji hukumar EFCC a Najeriya ta ce a shekarar da ta gabata ta kwato kuɗaɗen da suka kai sama da naira triliyan 1 da aka sace daga hannun jama'a, yayin da kuma ta yi nasarar samun hukunci a kotuna da suka zarce 4,000, abin da aka daɗe ba a ga irinsa ba. Ko me za ka ce akan wannan?
To gaskiya wannan abun a yaba ne, musamman ma idan aka yi la'akari da cewa babu yadda za a yi ƙasa ta zauna lafiya idan da cin hanci da rashawa. Abin da yake faruwa shine wannan abun a yaba ne, to amma kuma ba yadda za a yi a ce wannan shine kaɗai irin kuɗaɗen da ya kamata a ce an gano. Duk da cewa dai za mu yaba EFCC ta yi ƙoƙari, to amma ya kamata a yi tambaya, kuma tambayar ita ce shin satar da ake yi ta yi kusan abin da aka gano? Ta yi kusan kuɗaɗen da aka kwato? Sannan kuma batun conviction da aka samu ko kuma nasarori a kotu, wannan ma akwai matsaloli tattare da shi, domin wani lokaci ana ganin cewa ita hukumar EFCC tana kai mutane kotu ko kuma ta kama ɗalibai haka kawai a ce wai suna cyber crime saboda dai su samu su sami yawan convictions da za su nuna cewa sun yi wani aiki. To idan ka je ka ga ɗan adam da rayuwar mutane a Najeriya, duk da wannan kuma kudan kudade da aka karbo da sauransu, abin takaicin shine ta daga ƙarshe sai ka ji ana cewa ai su ma kuɗaɗen da aka kwato din an neme su an rasa su. Wannan ya sha faruwa, ba wai ina zargi ne cewa EFCC za ta yi haka ba. To amma dole ne a fito a gaya wa 'yan Najeriya me za a yi da kuɗin, ina suke, ko kuma me aka yi da su. Kwanaki EFCC ta ce ta yi gwanjan motoci na mutanen da ta ƙwace da ake zargi da laifi, amma a ƙarshe sai da aka zo aka samu zarge-zarge na san kai wajen sai da waɗannan motocin. Saboda haka dole ne ita kanta EFCC sai ta wanke kanta, ta wanke a sunanta, ta tabbatar da cewa duk da cewa ta kamo maƙudan kuɗaɗe daga hannun manyan ɓarayi, to amma abin da za a yi da kuɗaɗen dole ne ya zama na an yi shi da gaskiya da adalci. Idan ba haka ba, kawai ɓarawo ne ya yi wa ɓarawo sata.
To lura da karuwar wannan ƙwace da ita ko kuma karɓo waɗannan kuɗaɗe da EFCC ta yi, ana iya cewa wannan matsala ta satar kuɗaɗen jama'a karuwa take yi.
To gaskiya ba zai yiwu a ce wai saboda kawai wannan a ce wai satar kuɗaɗen gwamnati tana raguwa ba, karuwa take yi. Kuma abin da zai gaya maka cewa wannan sace-sace yana karuwa shine yadda rayuwar mutane take ƙara galabaita. Idan ka je kudu, idan ka je arewa, za ka ga ba ruwan sha, babu tituna, babu asibiti, babu magunguna, makarantu ko a jihohin da suke da arziki ma makarantu za ka ga yara a ƙasa suke karatu, babu malamai. Sannan za ka ga cewa duk wani abu da ya shafi na gwamnati ba a yin sa yadda ya kamata. Saboda me? Saboda kwashe kuɗaɗen ake yi ana zuba a aljihu a je a yi sharholiya da su. Amma magana ita ce yadda ake gane cewa cin hanci da rashawa yana raguwa a ƙasa shine idan rayuwar mutane tana inganta, mutum ba sai ya kai ruwa rana ba zai samu haƙƙinsa. Wannan shine ake a magana ta cewa ba a cin hanci da rashawa. In ka tuna ko da ma'aikatar da take yaƙi da talauci sai da aka samu manya-manyan zarge-zarge na sace kuɗaɗen da aka ware domin tallafa talakawa. Irin wannan yana ci gaba yanzu, ko a yanzu nan akwai zargin da ake cewa dibino da Saudi Arabia ta bayar a matsayin tallafi ga Najeriya, an ga wani ɓangaren sa a cikin kasuwa, ana zargin cewa an kai ana sayarwa. Har ma wasu sun fara yaɗa shi a intanet, har ana ma turawa ƙasar Saudiya ta gani. To wannan kaga yana nuna akan cewa cin hanci da rashawan nan ba wai raguwa yake ba, ƙaruwa yake yi. Sannan duk yawan kuɗin da EFCC ta ce ta kwato bai kai kwatan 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 abin da wani ƙato shi kaɗai zai sace a rana ɗaya ba. Don haka dole ne sai an tashi an yaƙi cin hanci da rashawa. Sannan idan mutum ana masa kallon cewa shi ba mai gaskiya ba ne, ba yadda zai yi yaƙi cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa mutane masu gaskiya da gudun duniya su ne za su yi shi, amma ba mutanen da dama mutane suna musu kallon ɓeraye ko kuma waɗanda suka jima suna ci da gumin jama'a ba. Ba yadda za a yi a tabbatar da adalci ko kuma a tabbatar da cewa yaƙi da cin hanci da rashawa ya yi tasiri sai an nemi mutane masu gaskiya da riƙon amana waɗanda a rayuwarsu babu wani tabo na sata ko na rashin gaskiya wanda ya fito fili.
To a ƙarshe ga 'yan Najeriya waɗanda dukiyarsu ake sacewa, me za ka ce musu?
To 'yan Najeriya dole su tashi tsaye, domin idan ba su tashi tsaye ba sun kwaci haƙƙinsu ba da ƙarfi.
Ni ina cewa ya kamata mutane su tashi tsaye su kwaci 'yancinsu da ƙarfi su ceci kansu. Domin idan ba haka ba, suna ji suna gani za su zama bayi, rayuwarsu za ta dawo ko dabba ma a wata ƙasa ya fi rayuwar ɗan adam a Najeriya daraja. Mutane su tashi tsaye su sa ido akan kuɗaɗen gwamnati da ake kashewa. Idan sun ga ana almundahana, ana facaka, ba wai su je suna ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ana zuga mutane ba. Ana sannan malaman addini su ji tsoron Allah, su daina bari 'yan siyasa suna amfani da su ana hana mutane faɗin gaskiya. Dole ne malaman addini ya zama su ne ma za su fito su shiga gaba wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, amma ba wai kawai idan mutum ya zo shi ya gina masallaci ko ya saci biliyan 100 kawai shikenan sai a ce ai wannan namu ne, don haka ba laifi yayi ba. Dole 'yan Najeriya mu canja tunaninmu. Cin hanci da rashawa bala'i ne, ba addinin da ya yadda a yi cin hanci da rashawa. Babu wani addini a cikinsa da na gaskiya da za a yi cin hanci da rashawa. Don haka dole ne 'yan Najeriya, babu wanda zai ceto 'yan Najeriya sai 'yan Najeriya. Mu tashi tsaye gaba ɗayan mu, mu 'yanto kanmu daga azzalumai da barayi. Idan ba haka ba kuwa rayuwarmu za ta ci gaba da galabaita, waɗanda za su biyo bayanmu da 'ya'yanmu da jikoki su ma haka za su yi rayuwa a cikin wahala. Ba haka ake fata ba.
Malam Isa Sanusi, mun gode sosai da wannan dama.
To na gode Malam Bashir, na Allah saka da alheri.